Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da mita 16 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa tattalin arzikin China ya yi bunƙasar da bai taɓa yin irin ta batun 1992. An fitar da hotunan bidiyon yadda 'yan sanda a Chicago da ke Amurka suka harbe wani yaro ɗan shekara 13 a duniya. Uwar jam'iyyar PDP a Najeriya ta yi martani a kan rikicin da ya kaure tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal a kan zaɓen mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyar Arewa maso yamma.
Jam'iyya ta kawo ɗan takara. An amince da shi, an ce a a yi shi, to amma kuma wani ya zo ya sayi fom ma wani ɗan takara, ba ga muku wani ne ba. Amma da na bincika sai aka ce mani mai girma gwamnatin Tambuwal shi ya aika aka sayi wannan fom, sai ni kira shi. Sai ce ma tsakanin shi da Allah bai san an saya ba.
To a jamhuriyar Nijar kuwa nan gaba a yau ne ake sa ran gwamnatin ƙasar za ta fara kai allurar rigakafin cutar corona zuwa jihohin ƙasar bakwai domin fara rigakafi gadan-gadan. Da kowane shiri jama'a suka yi.
Lalle da jin wannan labari mutane sun kagu sun zaku sosai na su ga cewar lalle wani allura ta iso, kuma masu rabon a yi musu an yi musu ita, musamman ma dai mutanen da wannan cuta ta matsa ma su ne masu shekaru sama da 60.
To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Tattalin arzikin China ya yi bunƙasar da bai taɓa yin irin ta ba tun 1992, inda ya ƙaru da kashi 18 cikin 100 a farkon watanni ukun bana, abin da ke nufin ƙasar ta fara farfadowa daga tasirin annobar corona. Alƙalman gwamnati sun yi nuni da cewa tattalin arzikin masana'antu kawai ya ƙaru da kashi 14 idan aka kwatanta da irin wannan lokaci a bara.
January, February, March of 2020 was when this country pretty much came to a halt. It's when the COVID-19 outbreak was at its very worst here.
Wakilin BBC ya ce a watannin Janairu da Fabrairu da Maris na 2020 ne al'amura suka tsaya cik a wannan ƙasa lokacin da tasirin annobar corona ya kai ƙololuwa, don haka ba abin mamaki ba ne ganin wannan sauyi a yanzu.
So we could expect to see a rebound like this.
Sabbin hotunan da aka fitar daga kyamarar jikin 'yan sanda sun yi nuni a kan yadda aka harbe wani yaro ɗan shekara 13 a garin Chicago na Amurka a watan da ya gabata. Bidiyon wanda aka fitar saboda matsin lambar da jama'a suka yi ya nuna sa'ad da Adam Toledo ke ajiye bindigarsa a ƙasa yana ƙoƙarin yin saranda kafin wani ɗan sanda Eric Stillman ya harbe shi a ƙirji. Sakin hotunan dai ya zo ne a lokacin da ake ci gaba da shari'ar ɗan sandan nan Derek Chauvin a Minneapolis bayan ya kashe wani baƙar fata George Floyd. Magajiyar garin Chicago Lori Lightfoot ta yi kiran da a kwantar da hankali. Tuni aka soma rufe wasu shaguna saboda fargabar tashin hankali. Kotun Koli a Brazil ta soke hukuncin da aka yanke na kama tsohon shugaban ƙasar Luiz Inacio Lula da Silva da aikata laifin cin hanci da rashawa. Hukuncin dai ya share fage ga shugaba Inacio da ke da sassaucin ra'ayi domin sake tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe. Tsohon shugaban ya zargi alkalin da yanke masa hukuncin a baya, wato Sergio Moro, da nuna bambancin siyasa. Kotun dai za ta sake zama a mako mai zuwa domin tantance ko alkalin ya yi rashin gaskiya a hukuncin da ya yanke na baya. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Juma'a ne za a yanke hukunci ga wasu fitattun masu rajin kare dimokuraɗiyya a Hong Kong, ciki har da attajirin ɗan jaridar nan Jimmy Lai da fitaccen mai fafutuka Martin Lee. An kama dukkaninsu da shiga haramtattun taruka yayin zanga-zangar adawa da gwamnati a shekarar 2019. Mutane da dama sun yi jerin gwano a wajen kotun tun da sanyin safiya domin samun wurin rakaɓewa domin sauraron shari'ar. Waɗanda ake tuhumar na iya fuskantar ɗaurin shekaru 5 a gidan yari. Masana kimiyya a Amurka da China sun dasa ƙwayoyin halittar ɗan adam a jikin ɗan tayin birrai, abin da ya janyo takaddama a kan halaccin ƙirƙirar ƙwayoyin halittu masu gauraya da aka fi sani da chimeras.
Researchers say by injecting human cells into the embryos of other animals, in this case a monkey, we might someday be able to grow new organs for people with failing heart or kidneys.
Wakilar BBC ta ce masu binciken sun ce ta hanyar dasa ƙwayoyin halittun ɗan adam a ɗan tayin wasu dabbobi kamar birrai da ake magana a yanzu zai taimaka wajen samar da sabbin sassan jiki ga mutanen da ke fama da cututtukan da suka shafi zuciya da kuma ƙoda. Za a lalata ɗan tayin da aka yi wa dashen bayan kwanaki 20. To sai dai wasu masanan na fargabar cewa wasu za su iya ci gaba da yin binciken domin ganin yadda za ta ƙarke. Wasu dai yana ganin kamata ya shirya muhawara a gaban jama'a game da haɗarin irin wannan aiki da ake fargabar zai iya kaiwa ga samar da wasu halittu da ba ɗan adam ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda kuka ji a labaran duniya, tattalin arzikin China ya yi bunƙasar da wato ya yi bunƙasa da kashi 18 cikin 100 a watanni 3 na farko na wannan shekarar. Hakan dai wani gagarumin ci gaba ne idan aka kwatanta da yadda ya kasance a bara. Alƙalman da gwamnatin ƙasar ta China ta fitar sun yi nuni da cewa bunƙasar tattalin arzikin ita ce mafi girma da aka gani tun shekarun 1992. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Wannan bunƙasa ta tattalin arzikin na China ta kasance mai muhimmanci da aka kwatanta da watanni 3 na farko na shekarar da ta gabata 2020, lokacin da al'amura a ƙasar ta China suka tsaya cik saboda barkewar annobar corona. Alƙalaman hukumar ƙididdigar ƙasar sun nuna alama ta ci gaba da ɗorewar farfaɗowar tattalin arzikin, amma kuma tare da gargaɗin gagarumin rashin tabbas idan aka faɗaɗa ga kasuwancin ƙasar da sauran ƙasashen waje. Gwamnatin China ta yi ƙoƙarin shawo kan bazuwar cutar corona a cikin ƙasar cikin sauri. Farfadowar tattalin arzikin kusan ta wani fanni ta samu ne saboda matakin da gwamnatin ta ɗauka na kashe kuɗi cikin gaggawa don tallafa masana'antu da kuma tabbatar da ɗorewar hakan. To sai dai wannan ci gaba na tattalin arzikin ya kasance ƙasa da yadda wasu masana tattalin arziki suka yi hasashe, inda suka yi kiyasin zai kai kashi 19 cikin 100. Kuma baya ga wannan ma ana ganin alƙalaman ba wata alama ba ce ta gagarumin ci gaban tattalin arzikin saboda kwatanci da bara, lokaci ne da aka samu gagarumar durƙushewa ta tattalin arzikin wanda ya gamu da koma baya da kusan kashi 7 cikin 100 saboda matakan kulle na corona. Farfadowar tattalin arzikin da ta dogara ne akan fitar da kayayyaki waje, yayin da masana'antu ke tara guguwar samar da kayayyakin da aka saya daga gare su daga ƙasashen waje.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar shugabannin majalisun jihohi ta ce ta karɓi kwafin rahoton wani kwamitin ƙwararru da aka ɗora wa alhakin nazarin hanyoyin aiwatar da tsarin 'yancin cin gashin kan majalisun jihohi da ɓangaren shari'a a Najeriya. Bayanai dai sun ce kwamitin ya gabatar da rahoton sani a jiya Alhamis yayin wani taro da ƙungiyar gwamnoni da kuma ƙungiyar majalisun jihohi da shugaban fadar shugaban ƙasa suka halarta. Matakin na zuwa ne bayan ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, sakamakon rashin baiwa majalisun jihohi da ɓangaren shari'a 'yancin cin gashin kansu. Honorable Abubakar Suleiman, kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi, shine shugaban ƙungiyar shugabannin majalisun jihohi, ya kuma wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani game da wannan batu.
Shi ganawa da muka yi wannan, wato kusan ganawa na wajen uku kenan na jin ko huɗu, saboda a samu maslaha abin da ya shafi cin gashin kai na ɓangaren dokoki na jihohi da kuma ɓangaren shari'a. To shi wannan ganin cewa abin ya ci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shi mai girma shugaban ƙasa sai ya umarci shi chief of staff, wato Professor Gambari kenan, akan a haɗa kira zama na tsakanin shugabannin majalisu da gwamnoni da kuma ɓangaren shari'a. To kuma Allah cikin ikon samu kan zama, mun yi zama kusan najin na uku kenan ko na huɗu, kuma bi izin Allah ta'ala da ina ga an yi kusan zuwa ƙarshen abun.
Ko zaman ya cimma wani abu game da bukatun ma'aikatan na baiwa ɓangaren shari'a da su ma'aikatan majalisa yancin cin gashin kan misali kansu?
Ya alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka muna ta zama a baya, kuma mun zaci ma wannan zama da za mu yi mun zaci za a zo ƙarshe. To amma dama wa zaman mu na baya da muka yi sati 2 da suka gabata, an umarci akwai wani kwamiti da aka yi na tabbatar da wannan abu wanda daga ofishin shugaban ƙasa aka yi shi. To wancan zaman mu na kafin wannan sai aka ba su wani aiki su je su yi. To da suka yi aikin da suka yi suka kawo report, kasancewar mu ɓangaren mu na kakaki da kuma ɓangaren gwamnoni ba su san ba su zamanto sun zamanto suna cikin wannan kwamiti da aka yi aiki ba. Da aka rahoton sai aka ba mu akan mu je mu duba shi mu gani. Idan muka duba ran Litinin bi iznillahi ta'ala kuma za mu sake zama wani sannan mu yanke hukunci insha Allah.
Me ake sa ran samu da ƙarshe ɗin?
Abin da ake sa ran samu shine yancin gashin kai, abin da shafi wato abin da kira financial autonomy na ɓangaren dokoki, wato yan majalisar dokoki na jihohi da kuma ɓangaren shari'a na jihohi.
An je ku kuna kira ga ma'aikatan kotuna da ma'aikatan majalisa da su yi wa Allah su koma aiki. Shin me yasa biya musu bukatunsu ya zama wani abun wahala ga gwamnoni?
Eh, to ba wai ya zama wahala ba ne, kamar yadda muke abin nan mu kira muke da su akan cewa su duba su gani, tunda wannan abu already ana kan tattaunawa kai, kuma ana sa ran Allah da za a samu mafita. Shine muke ganin saboda kaga yanzu wajen sati kusan sati 3 ko 4 a jere majalisun dokoki na jihohi ba a aiki, haka su ma abin da shafi kotuna su ma sun shiga yajin aiki, kuma duk dai akan wannan abu guda ɗaya ne. Kuma tun daga shi already muna kan tattaunawa, muna so mu ga an kawo ƙarshen abin, shine muke kira gare su su duba su gani ko za su dan dakatar da yajin aikin nasu su ba mu wani zuwa wani sati din mu ga yadda abin da ya kasance.
Honorable Abubakar Suleiman kenan, shugaban ƙungiyar shugabannin majalisun dokokin Najeriya. So da yanzu kuma sai batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar PDP reshen jihar Kano ta ce ta kai korafi gaban uwar jam'iyyar ta ƙasa akan babban taronta na Arewa maso yamma da aka ɗage ranar Asabar da ta gabata. PDP Kano ta zargi gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da ƙoƙarin hana su damar da aka ba su kamar yadda aka yi wa kowace jiha da ke shiyar. To sai dai tuni gwamna Aminu Waziri Tambuwal ɗin ya musanta wannan zargi a wata hira da ya da BBC. Muktar Adamu Bawa ya tambayi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano a jam'iyyar ta PDP, kan kowace hujja suke da ita game da zargin da suke wa gwamnan na Sokoto.
Ai mun je dunni kaina nan na je gidan abokin nasa. Kuma na tarai sun je sun zauna da shi da gwamnan Zamfara da waɗannan ciyamomin na waɗannan jihohin da wasu daga cikin shugabannin, sun je sun zauna sun yi mitin. Kuma ya gaya mana ma a wannan daren wajen ƙarfe 2 a sannan ma sun koma wani gurin ana ƙarasa wani mitin ɗin. Ai ba wai shaci faɗi muke ba.
Kuna da yaƙinin cewa wannan al'amarin aka tattauna a wannan taron duk da ku ba ku halarta ba?
Shi aka tattauna. Saboda kafin gari ya waye an babba da umarni saɓanin wanda aka tashi a kansa. A ciki delegates na jihohi sun gaya mana cewa an ba da umarnin ga yadda za su yi. Kuma a ciki shugabannin zaɓen da aka kawo masu gudanar da zaɓe daga ƙasa an gaya musu cewa su je su sa akwatuna a fara zaɓe. Kaga ba haka aka tashi ba, ba haka aka yadda ba. Magana.
Amma menene aibin idan alal misali an samu wani ɗan takara mai yiwuwa daga Kano ya fito ya ce yana neman wannan kujerar da kila kuke ganin matsala ya kamata ya kanta?
Babu aibu idan ba komai, amma aibin guda ɗaya shine ga abin da aka haɗu aka yi yadda aka yi yarjejeniya a kai. Idan ba a yi yarjejeniya ba, idan ba wani alkawari da aka yi wa juna, in ba wata amana da aka kulla, ai ba komai. Kowa sai ya tafi ya je kowace jiha ma, kowanne mukami ma sai a tafi a je a sai fom, sai a yaƙin neman zaɓe, sai a yi. Amma saboda wannan matsaya da aka yi ta amana a kanta, a ya zama yankan baya kenan.
Kuma amma ko kuna da yaƙinin cewar zaɓen da aka yi akan wannan kujera guda ɗaya aka sa akwatuna za a yi zaɓe, ba mai yiwuwa mukamai daban-daban daga jihohin arewa maso yammacin a Najeriya ba?
Ƙwaya ɗaya ne tak, ƙwaya ɗaya ne tak, kuma sanadinsa Aminu Waziri Tambuwal yana da wata sha'awa, yana da wata buƙata ta ya kawo wannan ruɗamin musamman a reshenmu na jihar Kano. Domin kamar yadda kowane jagora aka ba shi girmansa da mutuncinsa da darajarsa, su je shi da shugabanni na wannan jihar su je su zauna su yi ya kawo, aka yadda bisa girma da arziki. Ai bai kamata a ce kuma Kano sai mu kawo namu sai kuma mu waye gari sai a buɗe wani shafin daban.
A tunaninku me yasa shi Aminu Waziri Tambuwal kamar yadda kuke zargi ya muku wannan al'amari?
Da kaman zargi ne. Kafin zaɓe mutane sun daga Kaduna nan na ji mutane suna ta magana cewa akwai motsi, akwai yunkuri a ƙasa, Aminu Waziri Tambuwal ya kamata a ja hankalinsa, abin da yake bai kamata ba zai kawo rudami a jam'iyyar. Duk na ɗauka kawai wato ɗaya daga cikin abubuwa ne da sukan taho na lokacin abu irin wannan na zaɓe a cikin jam'iyya a samu rudami. Kuma abin mamaki, duk abin nan da ake faɗa kwanaki kafin lokacin zaɓen sai gashi ya zo ya tabbata cewa Aminu Waziri Tambuwal ya sai fom ya ba wani a jihar Kano ya ce a cike masa zai takara. A ya zama yankan baya, ya zama cin fuska mu ga shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Kano.
Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo kenan, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar Kano. To game da wannan zargi da ya yi, mun tuntuɓi uwar jam'iyyar PDP, ga kuma bayanin da sakataranta na ƙasa Sanata Umar Ibrahim Tsauriye wa BBC.
Akalla wata 6 da suka wuce an ba da forms dukkan su na duk ɗan takarar da ke akwai maso arewa maso yamma. Amma su a Kano sun sai ɗaya. To amma lokacin da aka zo za a yi wannan tsarin, shi mai girma Rabi'u Kwankwaso ya ce Tambuwal ya sayi wani form.
Domin ina zaune a ofis ɗina ina gaya maka abin da kila bai kamata mu faɗi ba. Amma an ce mani wani ya zo ya sayi fom ma wani ɗan takara, ba gaya maka wani ne ba. Amma da na bincika sai aka ce mani mai girma gwamna Tambuwal shi ya aika aka sayi wannan fom. Sai ni kira shi. Sai ce ma tsakanin shi da Allah bai san an saya ba. Kaga ai in kai ikrari ai shi kenan ka yanke hukunci. To ko mun zo mun zauna a Kaduna mun yi mitin, a mai girma Kwankwaso ya kawo wannan magana a nan, kuma gwamnatin Tambuwal ya ce lalle shi bai sai wancan fom ɗin ba, bai san magana ba. Amma tun da jam'iyya ta kawo ɗan takara an amince da shi, an ce a a yi shi, to amma kuma shi wancan wanda ake cewa ko Tambuwal sai masa fom ko wani sai ma fom ko shi ya da kanshi, ba za ka tsayawa takara ba. Saboda ka wannan tsarin da aka yi a Kaduna ma an samu wannan. A Kaduna an sami su 'yan jam'iyya sun ba da ma mutum guda, suka ba da sunan shi, wani ce bai yarda ba, aka ce je sai fom, ya saya ya cika, an tsaya za a yi takara da shi. Amma tsakani da Allah ba zan iya yanke hukunci ba in ce Tambuwal sai mu wannan fom dan a zo a yi takara ko a wulakanci ko a wani abu kamar haka.
Sanata Umar Ibrahim Tsauri kenan, sakataren jam'iyyar PDP a Najeriya. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji martanin gwamnatin Najeriya game da ƙarancin wuta da aka samu a wasu jihohin ƙasar a baya-bayan nan. To yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda nan gaba a yau ne ake sa ran gwamnatin ƙasar za ta fara kai allurar rigakafin cutar corona zuwa jihohin ƙasar bakwai domin ganin an yi wa sauran 'yan ƙasar rigakafi. Baya ga babban birnin Yamai, jihar Damagaram na kan gaba a yawan masu kamuwa da wannan cuta. To don jin kowane irin shiri jihohin suka yi na karɓar wannan rigakafi, wakiliyar mu Cima'ila Isufu ta tattauna da Ibrahim Malam Cillo, wani ɗan jarida kuma mazaunin Damagaran.
Don kamar yadda na shaida miki cewa lalle da jin wani labari mutane musamman a nan da Magaram sun kagu sun zaku sosai na su ga cewar lalle wani allura ta iso, kuma masu rabon a yi musu an yi musu ita, musamman ma dai mutanen da wannan cuta ta yi matsa ma su ne masu shekaru sama da 60. Sannan kuma idan aka diba irin yadda wato jihar ma take kumshe da 'yan kasuwa da kuma mutane waɗanda suke buƙatar zuwa umara da aikin hajji, ganin irin sabuwar dokar da aka yi gindaya a ƙasar Saudiya cewar dole sai an yi ma mutum allurar nan ta rigakafi, to a iya cewa isawar allurar nan ta rigakafi lalle wata babbar dama ce ko garaɓasa ce ga mutane waɗanda suke buƙatar zuwa aikin hajji ko kuma zuwa umara ko ma dai ka zuwa kasuwancin su na yau da kullum a cikin ƙasashen duniya daban-daban.
To ka ce mutane sun zaƙu da wannan allura ta je masu, kana nihin kenan sun shirya za su je a yi masu allurai?
E, lalle akwai mutane waɗanda sun yi amanna da wannan cuta, sun yarda da akwai ta kuma sun yarda da akwai rigakafinta. Kuma ana a shirye suke, suna ma a ƙage da su samu damar an yi musu wannan allura ta rigakafi. Suna ganin za ta iya kare su. Sannan kuma a nan jihar Damagaram kamar sauran sassa na ƙasar akwai mutane waɗanda sam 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 su ma yarda da ita wannan cuta ta corona ba. Da haka ba za su yarda da rigakafin ba, dole sai an yi ta faɗakarwa. Kuma labaran da suke hutawa nan da can waɗanda suke da alaƙa da irin ɗan cikas ɗin da ake samu game da allurai, to shi ma watakila zai iya dakushe amincewar jama'a akan wannan fanni.
Yau da wasu 'yan kwanaki aka fara yin wannan allura a nan babban birnin Yamai, wanda sai yanzu ne ma za a kai su a can jihohi, kamar ya kuka ji da haka nan kin?
Ya hakikan gaskiya, a daidai lokacin da aka samu labarin an fara allurar rigakafi a Nijar, mutane da dama sun yi zaton cewa za a watsa ta a faɗin ƙasa baki ɗaya. To jinkirin kuma mutane da dama sun fassara shi akan irin wannan sauyin gwamnatin da za a yi da kuma dai abubuwa da dama waɗanda watakila rashin wadatar ita allurar ne ya sa ba samu damar yin haka nan ba.
Ibrahim Malam Cilla kenan, wani ɗan jarida a Damagaran jamhuriyar Nijar. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi ƙarin haske game da matsalar ƙarancin wutar lantarki da ake fuskanta a sassan ƙasar, har ma ta nemi afuwa akan rashin jin daɗin da hakan ya janyo. Ministan harkokin wutar lantarki a Najeriya Sale Mamman ya ce matsalar ta taso ne sakamakon lalacewar wasu tashoshin lantarki da ke samar da wuta ga babban layin ba da lantarki na ƙasar. Yusuf Ibrahim ya kasa ya tuntuɓi ministan don jin ƙarin bayani.
Ka san an ce jiki da jini, inji ma kansa Wani lokaci in yayi aiki yayi aiki yana gajiya, kuma yana neman a ɗan yi mishi sabis. To wannan yana ɗaya daga ciki. Wayansu mashinan ɗin lokacin aikin su yayi, to kuma ka san idan lokacin gyaran su yayi dole sai an ɗan gyara su kaɗan kafin a ci gaba da aiki da su. Musamman wannan lokaci na zafi da muke ciki, su mashinan suna aiki fiye da lokacin da ba zafi ba. To lokaci ya zo haka sai an ɗan tsaya an ɗan musu overhaul. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo ɗan mun ɗan samu kwana 2, sati ɗaya haka zuwa yanzu baya mun ɗan samu rashin wuta nan can nan can haka. To wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan abu na biyu kuma rashin gas. Su mutanen gas mun tambaye su, sun mana nasu bayani irin na NNPC na dalilansu, amma su kuma su ma ɗin suna ɗan wani ko ɗan ayyukansu ne da sauransu aka ɗan samu ɗan delay, amma dai sun ce su ma nasu an ɗan resolving, insha Allah za a ci gaba da bayarwa inda aka saba.
Kamar misali akwai kuma wanda kace kamar wasu wuraren sun samu matsaloli haka, kamar misali a wajen irin sa su Sapele da su Afam da sauran dai wurare haka, Ibom Ibin haka, su ma sun samu matsala. Kamar irin shi waɗannan matsala ce suka samu waɗannan tashoshin wutar.
Su ne matsalan aiwai nan da nake gaya ma, tsakanin gyara ne da rashin gas. Su ne waɗannan na ƙirga wuraren ɗin na gaya maka.
To kamar jihohi nawa ne wannan matsala ta rashin wuta ta shafa?
Na ba ai ko ina ne, national grid ne. Idan wutan nan aka kunna shi, janaretocin nan da suke ba da wuta, ai in suka kunna haɗawa suke su tura national grid. To ita in ta zo national grid sannan ake rarraba wutan jiha jiha. To in an zo rabon, su masu raba wutan su suka san inda za su dan tsaya, za su dan janye su, kaman shedding haka za a yi kenan misali.
Haka haka, da ringa san ko ina, da ringa san musu sama sama.
Ba zai yawa ya dan sama kafin a gama wannan abin da ake ciki.
To zuwa yaushe ne za a gama shi wannan gyararrakin da kuma samu gas?
Ka san insha Allah su masu abin sun ba mu dai assurance cewa insha Allah ba zai ɗauki lokaci ba, nan da ɗan lokaci kaɗan za su yi overcoming abun. To ka san wayannan manyan-manyan injinan in aka ɗan taɓa su ko ta da su aka yi kafin su kawo wutan sai sun kwana 2 zuwa 3 kafin ka ga wutan. To suna da wannan.
Ministan lantarki na Najeriya kenan Sale Mamman. To yayin da al'ummar musulmi a faɗin duniya ke ci gaba da azumin watan Ramadana, masana na jan hankalin masu azumin su riƙa lura da abin da za su yi buɗe baki da shi domin samun ingantacciyar lafiya. Likitoci dai sun ce jikin ɗan adam kan samu wasu sauye-sauye sakamakon canja lokacin cin abinci, abin da kuma yana iya shafar lafiya. Dr. Bilkisu Isiyaku likita ce a Abuja kuma ta shaida Usman Minjibir cewa shi kansa azumin magani ne a likitance.
Shi jiki yanda Allah ya halicce shi ya yi kamar awanni bai samu abincin da ya shiga cikin jikin jiki mutum ɗan adam bai ci abinci ba, akwai sto na abubuwan da ake ajewa a jiki wanda in ba a samu abinci ba sai shi jikin ya fara amfani da wa'anda ya adana a cikin jiki. In an gama da su sai a koma jiki yana iya amfani da kitse da ke cikin jiki, sai a yi amfani da shi a matsayin ƙarfi, energy kenan da ake. To a haka sai a kamar yana zama ana narka kitse da ke jikin mutum. Na biyu kuma akwai bincike da aka yi akan cewa shi azumi, kamar azumi da aka yi akalla awa 8 a rana, yana rage yiwuwar kamuwa da ciwon siga. Sannan na uku akwai kamar tunda jikin ɗan adam akwai abubuwa da ke ciki, su hanta, su ƙoda da su, saboda awannin da ake ɗauka ba a ci komai ba, kamar kana sa su su huta kenan. Wannan hutun da suke samu yana sa kuma saboda jinin jikin mutum dama ana rarraba shi ne sassa sassa, in aka samu wannan wa'annan abubuwan su sun samu hutu, sai wannan jini yana iya raba shi zuwa wasu wuraren da da ba sa samun isasshen jinin da wannan kamar su fatan jikin mutum. Shi yasa za ku lura idan lokacin azumi ya zo za ku ga fatan mutane tana kyau saboda ta samu ƙarin jini. Sannan akwai abin da shi ma ake ce ma endorphins, wanda kamar su ne sinadarai da ke sa farin ciki. Shi ma an gano cewa lokacin azumi, kamar bayan kwana 2 zuwa 3 da fara azumi, akan saki wa'annan sinadaran, sai ka gani mutane suna sun ƙara farin ciki da annashuwa.
Da ma dakta, me yasa kamar mutum wasu haka zaki suna kukan ulcer da sauransu a lokacin azumi?
Eh to shi ulcer abu ne wanda yake faruwa a cikin ciki. Shi kuma wannan yana faruwa ne saboda akwai wani sinadari shi ma hydrochloric acid ake ce acid in stomach, wanda yake yawanci akwai wani ƙwayoyin cuta H. pylori ake ce mishi, wanda shi suke suna ƙara Sa wannan abin wannan shi kuma in aka yi shi da yawa a cikin ciki yana sa kaman shi ciki din ya yi ciwo, ya yi gyambo. Yawanci abin da ya sa wanda ya yi azumi yake bashi matsala, saboda in ka daɗe baka ci abinci ba, wannan acid din na cikin ciki yana ƙaruwa. To yana ƙaruwa, yana ƙara kwakwaye cikin, wannan gyambon yana ƙara yawa. Shi yasa su masu wannan ciwo na ulcer din, in yayi tsanani ma likita yana iya ba da shawara ya ce a ajiye azumi, ko kuma akwai magunguna da za a iya ba mutum a ce ya sha ko da sahur da buɗe baki.
Kamar in aka buɗe baki, wani irin abinci a matsayinku na likitoci kuke ba da shawarar mai azumi ya nema?
Muna ba da shawara kan cewa ana kiran sallah, wasu ma dai za ka ga kafin a kira sallah ma sun tara kwanuka sun kai 20 a gaban su. Jira suke a kira sallah kawai su haci wannan, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan. To gaskiya ba ma son ana yin wannan, saboda kamar yadda na bayani, shi cikin jikin mutum an samu hutu, ba a son lokaci ɗaya kuma a hambaɗo komai da komai a ciki, sai aikin ya ma hanjin cikin mutum yawa a lokaci ɗaya. So an fi son ka ci abu da kaɗan da kaɗan. Kamar yanzu an kira sallah, kana iya kaɗan ci dabino, saboda dabino ba abin da nan da nan zai je ya sa a yi aiki da yawa ba ne lokaci ɗaya. Sannan su kayan itatuwa su ma an fi son dai abin da ba a lokaci ɗaya zai sa aikin da hanjinka zai yi ya mafi yawa har ya fi ƙarfin su ba.
Dr. Bilkisu Isiyaku kenan, wata likita a Abuja. To yanzu kuma ga labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
A jiya ƙungiyar Arsenal ta kai kara dab da ƙarshe a gasar zakarun Turai ta bana. A makon jiya Slavia ta yi wa Gunners tauri a Emirates da ta kai suka tashi kunnen doki 1-1. Arsenal za ta buga wasan gaba ne da Villarreal wanda take da Unai Emery, tsohon kocin Gunners wanda ya kware a lashe Europa League.
Sunana Suleiman Ma'azu mai Arsenal. Na yi farin cikin wannan kan wasa domin na je matakin da mutane suna damuwansu su ga na kwabar, to Allah ya bani nasara. Don haka masada da 'yan adawa irin su Manchester United niyan gaba su nake nema.
Ita kuwa Manchester United za ta buga wasan dab da ƙarshe da Roma bayan da ta ga bayan Granada da ci 4 babu ko ɗaya gida da waje. A jiya United ta doke Granada 2-0 a Old Trafford. Irin ƙwallayen da ta ci kenan a makon jiya a Spaniya.
Sunana Injiniya Uban Jojo. Wasa ne wanda mun san abin da zai faru tunda mun sha 2-0 wancan karan, wannan karan ma 2-0 ne, tunda yan wasan mu yawanci an ba su suspension ba su buga ba. To wasa dai yayi kyau dai, muna tsammanin cin kofin.
Roma ce za ta fara zuwa United a ƙarshen watan Afrilu, sannan United ta ziyarci Italiya a wasa na biyu a ƙarshen makon watan Mayu. Yau ne za a fara buga wasan mako na 32 a gasar Premier League da za a kece ne tsakanin Everton da Tottenham. A wasan farko da suka kara a gasar, ƙungiyar da ke Goodison Park ce ta yi nasara ci ɗaya mai ban haushi. Rana Asabar kuma ake sa ran buga wasan ƙarshe a Copa del Rey tsakanin Athletic Bilbao da Barcelona da za su kece ni a birnin Sabiya. Wani ne wasa na huɗu da za su kece ni a tsakaninsu a bana, inda Barcelona ta yi nasara a karawa ɗaya a La Liga. Bilbao kuwa ta ci Spanish Super Cup da yin nasara a gasar Spaniya. Kungiyar ta Camp Nou ce ke kan gaba a lashe Copa del Rey mai 30 jumilla. Bilbao kuwa ce ta biyu mai 23 a tarihi. Sai dai rabon da Barcelona ta ɗauki kofin tun kaka 2016-2017. Ita kuwa Bilbao rabanta da kofin tun 1983-84.
To a gaida Mamman Skifa, kuma zai sake dawa a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. To za ku iya leƙawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta yi martani akan rikicin Kwankwaso da Tambuwal. Sannan akwai labarin wasanni mai taken Barcelona da Real Madrid za su haƙura da Haaland, yayin da kuma PSG ke matsawa Mbappe. Akwai kuma labarin da ke cewa mun yi nasara a kan Amurka a yaƙin Afghanistan, in ji ƙungiyar Taliban. Sai kuma wani labari da ke cewa tattalin arzikin China ya bunƙasa. Sannan za ku iya kallon bidiyon kusan malamanku tare da Dr. Maryam Abubakar Abba. Akwai kuma wani labarin har ila yau da ke cewa abinda mahaifina Sheikh Jafar ya gaya mini kafin ya rasu, in ji ɗansa kenan. To za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkanin waɗannan labarai a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Twitter har ma da Instagram, duka a BBC Hausa.
Tunan da minti 30 za mu sake dawa a shirinmu na hantsi, amma yanzu a nan muka zo ƙarshen shirinmu na safe wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.